Allah ya ce da yawa akwai alƙaryun da suka kafirce ma Allah, suka bijire ma dokokin Allah. Allah ya ce to sai muka cin musu, azabar mu ta je musu a cikin dare suna bacci ko da hantsi suna ƙailula. Allah ya ce lokacin da azabar Allah ta cin musu, Allah ya ce sai suka shiga nadama, suna kururuwa, suna tabbatar ma kansu cewa sun zalunci kansu. Allah ya ce ba su gushe a haka ba. Allah ya ce har rayuwarsu ta ƙare. Haka ya faru da al'ummomi masu yawa. Wato riba na karanta Alƙur'ani da sunna, riba na jin wa'azi shine amfani da shi. Dukkan irin waɗannan misalsalu Allah yana ba mu su ne domin su zama wa'azi gare mu. Idan an ce maka wane ya kasa kaya iri kaza bai sayar ba, to kar ka ɗauka labari ne. Allah na gaya ma kai ma in ka kasa ba za ka sayar ba. Kaga idan kai mai jin faɗa ne ba da ka kasa ba, balle ka ɓata lokacinka. Duk lokacin da aka baka wata ƙissa, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce duk kissoshin da muke baku a Qur'ani, Allah ce akwai ababen ɗaukan izina da darasi ga masu hankali. So kar ka ɗauka kissa ce aka bayar kawai labari ne ka ji ya wuce. Akwai abin da ake so ka tsinta a cikin wannan kissan wadda kai zai gyara maka duniyarka, ya gyara maka lahirarka. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna. Allah ce da'awarsu bata gushe ba lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu inna kunna zalimin, sai cewa da suka yi ta yi, lalle mun kasance daga cikin azzalumai wadda muka cuci kanmu. A haka duka suka bar duniya. Shine darasi da muka yi ranar Litinin a masallacinmu na S19. Wato ita rayuwa tana da wani hatsari mafi ban tsoro, shine yaya za a yi ka bar duniya. Kaga wannan abun lissafi ne. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. A nan Bauchi aka haife ka, a nan ka yi karatunka, a nan ka tashi, duk wani jininka a nan yake, sai ka samu gawarka a Kaduna za a je a same ta. Kaga ƙarshen nan, kaga ƙarshen nan, ka dinga kwana kana tashi da shi. Ita kuma rayuwa a tsarin Allah, innamal a'malu bil kawatim, akan me aka cin maka ƙarshen, akan me ya zo maka alkhairi ko sharri, akan me ya zo maka alkhairi ko sharri. Mun ba da misalin irin su Adawa, Samudawa da sauran al'ummomi da Allah ya ba da labari a nan. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Falamma ahassu ba'sana.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnakum hasidan khamidin.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce al'ummomi nawa muka halakar da su. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Allah ya ce alƙarya nawa, al'ummomi nawa Allah ya ce muka halakar da su da suka zama azzalumai. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Allah ya ce bayan sun wuce muka tada sabbi kuma suka ci gaba da rayuwa.
Falamma ahassu ba'sana, Allah ya ce waɗannan alƙaryu, waɗannan mutane da suka bijire, Allah ya ce lokacin da suka hararo azabar mutatin karo su, idza kun minha yarkudun, Allah ce duk sai suka fita da gudu gudu gudu, karce karce. Masifa ce ta taso. Wannan girgije da hadiri da kake gani yake tasowa baki, annabi idan ya gan shi sai ya durƙusa ya ce Allah ka sa ruwa ne ba azaba ba ne. Me yasa? Annabi ya ce akwai wadda suka hango shi suka ce ruwa ne, alhalin wuta ne. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka hango azabar mu, idahum minha yarkudun, Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, Allah ce kar ku gudu ku dawo. To an fazo ƙarshe. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Aka ce musu ba gudu, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, ku zauna a cikinsu da gidajenku don a muku tambaya da kyau. Ƙalu ya wailana, suka ce ya nadamar mu, ya kai can mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da awahum, Allah ya ce bata gushe ba, wannan shine furucinsu, suna gudu, suna gudu, suna kururuwa, suna mun cuci kanmu, mun cuci kanmu, hatta ja'alnakum hasidan kamidin. Allah ta har sai da muka ga bayansu. A haka suka tafi, a haka suka tafi. Akwai wadda turran da ya fito daga gidansa da gudun nan, wallahi malam har yau da muke maganan nan dubban shekaru bai taɓa samun zaman lafiya na minti ɗaya ba har yau, tun wannan fita da gudu. Me yasa? Saboda yayi mummunan ƙarshe. Saboda yayi mummunan ƙarshe. Wannan sa ƙafa da yayin ya sa ta a wahala. Fir'auna ba Misra ya mulka ba? Yanzu dubban shekaru da aka yi shugabannin da suke mulkan Misra, shi ya san me ake ciki? Yana ta kansa, yana cikin abin da yake ciki na damuwa. Gayyata ya yi dukkan manyan mutane na Misira, ya ce su fito a zo a bi Annabi Musa da mutanensa. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Aka fito, aka zo, aka fita. Wannan fitan, wannan fitan, fitan kenan har yau. Fitan kenan har yau. Turran da fir'auna suka sa kafansu a cikin ruwan nan, har yau da muke magana bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. Turran da ya sa kafansa a ruwa, ka duba dubban shekarun, har yau bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. A ƙur'ani Allah ce kullum fir'auna annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Turran da ruwa ya ci fir'auna da mutanensa, Allah ya ce har yanzu kullum duniya sai an gasa fir'auna da mutanensa safe da yamma. Allah ce kafin ranar alkiyama a ce adkilu ala fir'auna ashaddal azab. Me ya kawo haka? Mummunan ƙarshe. To ka kiyayi, ka kiyayi wani zaman mota da zaka yi, zaman mota da zaka yi da yarinya, wani abun za a zo a cire gawanka. Duk abu in mummuna ne ka kiyayi. Ran da aka ɗaga kafan kan nan a nan duniya a hagunce, wallahi malam baka san ran da zaka sake samun natsuwa ba. Baka sani ba. Mai mulki ne fir'auna tun kan a haifi Annabi Musa shi yake mulkin Misra. Har aka haifi Annabi Musa, har ya shekara 40 aka bashi manzanci, aka zo aka yi wannan gwagwarmaya da aka yi, fir'auna shi ke mulkan Misra. Yanzu shugabanni nawa suka mulki Misra a bayan fir'auna? Yana can yana ɗanɗanan abin da ya aikata. Karka yadda ka ɓata ofis ɗinka da gangan.